Ƙasar Saudiya ta ce tana biye da al'amuran da ke faruwa a ƙasar Sudan tun bayan hamɓarar da gwamnatin Umar al-Bashir, kuma ta gamsu da bayanai da matakan da gwamnatin sojan riƙon ƙwarya ke ɗauka wanda za su share hawayen 'yan uwa a ƙasar Sudan. Saudiya ta ce ta yaba wa matakin da sojojin ƙasar suka ɗauka wanda zai taimaka wajen kare jinane da kuma rayuwar 'yan ƙasar. Sannan ta yi kira ga jama'ar Sudan da su tabbatar da zaman lafiya domin ci gaban ƙasarsu. Saudiya ta ce ta lura da irin taimakon da Sudan ke buƙata a wannan yanayi. Tuni Sarki Salman ya ba da umarnin kai agajin gaggawa na man fetur da kayan abinci da magunguna. Daga ƙarshe sarkin ya yi addu'a Allah ya zaunar da Sudan lafiya ya kuma ciyar da ita gaba a fagage daban-daban. Gwamnatin Amurka ta ja kunnen 'yan ƙasarta masu son zuwa Najeriya da sauya tunaninsu saboda zargin da Amurka ta yi na cewa akwai barazanar fashi da makami da garkuwa da mutane da kuma harin ta'addanci da rashin kwanciyar hankali da fyaɗe da zamba cikin aminci da cin amana a Najeriya. Wannan jan kunne na kunshe ne a cikin wani shafi na yanar gizo da ƙasar Amurka ke baiwa shawarwari ga 'yan ƙasarta, musamman masu sha'awar bulaguro zuwa ƙasashen waje. Ƙasar Amurka ta lissafa wasu ƙasashe 34 banda Najeriya da su ma ta yi kashedi mai ƙarfi a kansu. Ƙasashen da wannan kashedi ya shafa dai yawancinsu na nahiyar Afirka ne da kuma Asiya da wani yankin Latin Amurka da kuma ƙasar Rasha. Ministan kuɗi ta Najeriya Mrs. Zainab Ahmad ta shaida wa wani babban taro kan zuba jari a duniya da ke gudana a birnin Washington DC na ƙasar Amurka ƙarƙashin kulawar Bankin Duniya cewa Najeriya a shirye take da karɓar masu zuba jari a cikinta a ɓangarori da dama. Ministar ta ce tattalin arzikin Najeriya na farfadowa kuma yana ƙara bunƙasa ƙarƙashin wannan gwamnatin. Kuma wannan gwamnatin tana ba da fifiko a ɓangarorin noma da harkar ma'adanai da kuma bunƙasa ƙananan kasuwanci da ma samar da ayyukan yi. Wannan taro haka nan ya samu halartar ministan kasafin kuɗi na Najeriya da tsare-tsare Mr. Udo Udoma, wanda ya gabatar da makala akan tsare-tsaren tattalin arziki na Najeriya a wannan shekarar ta 2019. Ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya ta ce yawan yaran da ba sa makaranta a Najeriya ya ragu daga miliyan 13.2 zuwa miliyan 10.2 sakamakon matakai da gwamnati ke ɗauka na gyara harkar ilimi da kuma gudunmuwar hukumomin kula da ilimi na duniya irin su UNICEF. An gano cewa akwai jihohi 12 da aka fi samun yaran da ba sa makaranta, kuma yawancinsu a arewacin Najeriya suke. Ana alakanta haka da rashin ƙarfin iyaye na ɗaukar yaran da kuma halin ko in kula na ilimi ko matsalolin da ke da alaƙa da al'adar zamantakewar yanki. Shugaban hukumar kai agajin gaggawa na ƙasar Saudiya, Laftanar Janar Suleiman Abdallah Al'amr, ya ce hukumarsa tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro na ƙasa na aiki tukuru domin fuskantar kowane ƙalubale a fannin tsaro da kuma kai agajin gaggawa da kariya a dukkan inda ake buƙatar ta. Shugaban ya bayyana haka ne a wurin bikin baje kolin kayan kariya da kuma gobara da sauran kayayyakin da ake amfani da su wurin aikin kai ɗauki. Ana gudanar da wannan biki ne a garin Jidda, kuma kimanin kamfanoni 150 ne suka halarci bikin daga ƙasashe daban-daban na duniya. A yayin wannan bikin baje koli, Saudiya ta nuna duniya irin ci gaban da ta samu a harkar tsaro da kuma kai ɗauki, lamarin da ke ƙara shimfiɗa ga ƙudurinta na shekarar 2030. Hukumar bada lamuni ta duniya ta shawarci Najeriya da ma sauran ƙasashe na duniya da su dakatar da sanya tallafi a harkar man fetur. Shugabar hukumar Christine Lagarde ta ce cire tallafin man zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen kuma zai sama musu da kuɗaɗen shiga. Mrs. Lagarde da ke jawabi a wurin wani babban taro na haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da hukumar bada lamuni ta ce ƙididdiga ta nuna cewa tallafi da ƙasashe ke sanyawa a harkar man fetur ya laƙume dala tiriliyan 5.2 daga shekarar 2015 zuwa yanzu kawai. Mrs. Lagarde ta ce waɗannan maƙudan kuɗaɗe da an yi amfani da su ta yadda ya dace maimakon tallafin mai, da an bunƙasa harkar ilimi, harkar lafiya tare da samar da ɗimbin ababen more rayuwa ga talakawan da ke kare kaina a cikin matsaloli a yawancin ƙasashen. A wani kira na musamman, shugabar hukumar ta jaddada cewa dole ne Najeriya ta yi watsi da bada tallafin mai saboda hanyoyin samun kuɗaɗen shigarta ƙasa suke yi idan aka kwatanta su da wasu ƙasashen. Lamarin da ke tabbatar da cewa ci gaba da tallafin man zai ƙara jefa jama'ar ta cikin mawuyacin hali ne kawai, a cewar Mrs. Lagarde. A yayin da ake cika shekaru 5 da garkuwa da 'yan matan makarantar sakandaren mata da 'yan Boko Haram suka garkuwa da su a garin Chibok, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada alkawarinsa na karɓo 'yan matan da suka rage a hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin. Kusan mata 207 ne aka yi garkuwa da su a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014. Daga baya gwamnati ta samu nasarar karɓo 107 daga cikinsu sakamakon tattaunawa da ƙungiyar Boko Haram. Gwamnatin ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta karɓo sauran 'yan matan da suka rage da ma ɗimbin jama'a da ke hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin. Masu sharhi na ganin rabuwar ƙungiyar Boko Haram dai gida biyu zai iya kawo tarnaƙi ga yunƙurin gwamnati na ci gaba da tattaunawa da 'yan Boko Haram ɗin.